Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, me zai faru. Jinjina kai ta yi ta ce zai iya amincewa amma ba lallai ba bane, gwajin shi ne zai tabbatar da hakan, mu gwada mu ga ya hatimin nasararmu zai kasance. Katse tattaunawarsu suka yi lokacin da zobenta ya fara fitar da wani haske, ta durƙushe gwiwoyinta a ƙasa ta shafa zoben. Wani haske ya fita a jiki ya naɗe bangon ɗakin, take wani daji ya bayyana. Suka zuba wa gurin idanu, can suka ji murya mai taushi ta ce, "Assalamu alaikum ya Bintu, kin kasance mai takar nasara da dafawa ta cikin rayuwarki, amma ki sani kamar yadda kika zayyana wa wannan hadima da muka ƙara samu, aikinku yana da wahala nasararsa. Aba ce ta ƙila waƙala, ko a dace ko a faɗi. Abu mai dacewa shine sanin nisan tafiyar da za ku yi don ɗauko wannan kundi da tasirin sarrafa shi yake hannun mahaifinki. Tafiya ce ta shekara 15 daga duniyarki ta bil'adama zuwa wannan daji da na haska miki. Cikin sahalewa da yassarewa ƙarfin iko da buwayarmu za mu mayar da ita wata 2. Ba zuwan ne mai wahala ba, samun mukullin buɗe wannan ɗakin shi ne zai zama mai wahala. Dole sai yaudara ta cin amana sun shigo ciki aikin kafin bayyanar buƙata. Haka ne za ki yaudari mijinki da cewar ba ki da lafiya, rashin lafiyar da dole sai ya kai ki gida, kuma sai kin yi yin gaske ta yanda Malam Aliyu zai ƙara ba ki damar shiga ɗakinsa. To a nan ne za ki samu damar ɗauko wannan mukullin. Idan kin ɗauko, to mu ma muna da damar shiga cikin lamarin. Za mu ba ki damar isa wannan guri domin ɗauko wannan kundin. Shi ma kuma kundin ba za ki iya ɗaukarsa ba, dole sai kin yi amfani da Nabil. Babbar damuwar bayan kin yaudari mijinki, kin ha'inci mahaifinki, sannan sai kin zama silar salwantar da rayuwar masoyinki domin sama wa rayuwar mijinki salama da kwanciyar hankali." Miƙewa ta yi da sauri tana ja da baya, idanunta na kawo ruwa. Ta ce, "Ba wai zan yi jayayya ba ne ya shugabana, amma wannan aikin a bar shi, ba zan iya ba, ba zan iya aikata zunubi biyu na ukunsa mafi muni ba. Ina son Nabil, na bar shi ne da bakina, ban bar shi da zuciyata ba. Ina son sa, ba zan iya zama silar raba shi da rayuwarsa ba." Murmushi ya yi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Dole ne Hauwa'u, tunda na buɗe miki hanyar dole ki bi ta. Farko ku fara sanin yadda za ku yi ku jawo Nabil a jikinku, sannan ina yi miki albishir da shigar ciki a yau ɗin nan. Kula da shi yana wajibi a kanmu domin mu ne muke da ikon kula da shi, ke da mijinki ba za ku iya ba, rikicin a kan wannan jaririn ne ake yin sa." Cikin kiɗima da damuwa Hauwa ta ce, "Ciki kuma? Ni Hauwa na shiga uku, garin yaya na yi ciki?" Saurin tsuke bakinta ta yi lokacin da ta ga shigowar Adnan, ta fara ƙoƙarin saita natsuwarta, ta ɗago ta dube sa, shi ma ita yake kallo ya ce, "Bikin gidanku ya matso saura sati 3." Idanunta a kansa, haka nan take jin mikin tsanarsa na dawo mata sabo, wai a kansa za ta sadaukar da rayuwar Nabil. Wannan ba zai zama abu yiwuwa ba, ba za ta iya ba. Nabil ya fi ƙarfin haka a gurinta. Ko za ta rasa ran farin cikinta, za ta ƙare rayuwarta bakin rai bakin fama. Firgigit ta dawo hayyacinta saboda taɓa ta da Alhaji Adnan ya yi, ta sauke fasali ta zauna ta ce, "Ina jin kamar lokacin ya yi sauri fa." Murmushi ya ce, "Ba wani sauri da ya yi, kawai dai da ke kin samu abubuwan yi shi yasa kike ganin gudun lokacin." Taɓe baki ta yi ta miƙe ta fice daga ɗakin, ta nufi ɗakinta, yanayinta kawai ya tabbatar masa da akwai matsala. Nufar ƙofa ya yi da nufin binta. Kairiya ta ce, "Dad." Tsayawa ya yi, ta miƙe ta tako gabansa ta tsuguna ta ce, "Ina so na zama ta farko da zan fara yi maka albishir mafi soyuwa a gurinka. Dad, Anty Hauwa tana da shigar ciki na yini guda." Da sauri ya zauna cikin mugun mamaki da Ruƙayya, ya aka yi kika sani da gaske? Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne, yanzu akan gaɓar zancen muke kenan ka shigo, amma na ga alamun firgita a tattare da ita, yanayi ya nuna bata yi marhabin da cikin ba. Dad, ko me yasa?" Sharce gumi ya yi ya ce, "Ba haka ba ne, kawai dai an faɗa muku ne, Allah shi ne mafi sanin gaibu. Cikin yini guda ba zai ganu ba, saboda ko da ma akwai shi, ai a ƙila waƙala yake, ko dai ya samu mazauni cikin mahaifa ko kuma ya ɓaro ya a rasa shi. Ban son ki rinƙa gaskata zantukan jinnu, wasu yanki daga cikinsu mafiya rinjaye maƙaryata ne, amma akwai masu gaskiya waɗanda suke bin tafarkin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki kwanta ki huta, ki rayu cikin aminci, babarki Na'ilatu ta sanar da ni gobe za ta dawo." Da ambaton sunan Na'ilatu da ƙaramin faɗuwar gabanta ya yi ba taɓa.
Ji bayan mahaifin nata da kallo har ta fita, ya ja mata ƙofar, ta ja numfashi, ta miƙe ta sanya key a ƙofar, ta dawo ta kwanta. Tabbas cikin rayuwar akwai saɓani mai yawa da yake neman canzawa kowa alƙiblar tunani. Ina so kana so na, dole mu so farin cikin juna, amma ita ta lura Dad ne yake son farin cikin kowa, shi kowa baya son nasa. Anty Hauwa ta fahimci tana yi don shi, ita ma ta lura a ita kaɗai ɗin ta ba ta son komai da ya shafe shi, mutanen kanta ne suke son shi. Shi yasa ake samun ragayya a tsakaninsu. Komawa ta ta zauna, maganganun da suka yi da Hauwa da yaƙinin da Sarki Nasrin ya ba su suna dawo mata, tsoro yana shigarta, sai dai kuma tana son sanin abin da yake binne, don tabbas wata ɗaukakar abar dubawa ce. Lamarin Hauwa akwai samtsi da hargitsi, ita kam ta fara bata tsoro, komanta ba irin na mutane ba. Baffa na kiranta ‘yarsa, autarsa, Sarki Nasirin na kiranta ‘yarsa, to wai ya aka yi hakan ne? Meye gaskiyar abin da ke akwai cikin lamarinta? Ba amsa, ba ta da mai bata amsa. Hakan ne ya sa ta kwanciya, tana jin ana taɓa ƙofa, ta gane bugun Hajiya Salma ne, shi yasa ta yi buris ta watsar har ta gaji ta juya ta nufi sashin Alhaji. Bata ishe shi ba, ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo, idanunta ya sauka kan hotonsa da suka yi da Hauwa a ƙasa mai tsarki. Ta kafe Hauwa da idanu, wani baƙin ciki na tatso mata, ita a gidan komai an fita ta zama asalin banzar matar tsakiya. Hajiya Na'ilatu ita ke damawa a gidan, yanzu kuma gashi ya ɗauko wacce ta fi ta kyau da ƙuruciya. Tabbas ta tabbata asara idan ta sake wannan ficiciyar yarinyar ta sha gabanta. Don ta lura Alhaji ba ƙaramin rawar ƙafa yake akan wannan yarinyar ba. Murmushi ta yi tana shafa gefen fuskarta ta ce, to ya zan yi tunda ina son ka, adalin miji? Murmushi ya yi ya fara rage kayansa. Murmushi ta yi ɗaya ta san ma'anarta ta ce, da ni kuke zancen, bari wancan makirar ta dawo mu ji ta inda wasan zai fara, don na lura sai an yi da gaske wannan yarinyar za ta taɓu, tun da gashi tun kafin zuwanta ake narkar da kuɗi amma kamar a banza, ko da yake ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ita ko Hauwa'u tun da ta koma ɗakinta ta kwanta bacci ya ɗauke ta. A haka Alhaji a nan ya shigo ya sa ishe ta. Ya tsaya a gabanta yana ƙare mata kallo, ko ba komai zuciyarsa ta yi fari domin ya ji albishir da ya fi kowanne daɗi, shi ma ya sa rai akwai yiwuwar zai samu. Domin Hausawa sun ce fata na gari lamiri. Zama ya a gefenta yana murmushi yana shafa cikin bashi ya bar ɗakin ba sai dare. Sosai ya nufi ɗakinsa ya ishe Hajiya Salma an ci wanka an sha turare ana jiran zuwan miji. Yanda ya ganta zaune ya sa shi jan murmushi ya ce, Hajiya kina lokaci, wannan duk welcome back ɗin ne. Rausayawar da kai ta yi tana shafa gefen fuskarsa ta ce, to ya zan yi tunda ina son ka, adalin miji? Murmushi ya yi ya fara rage kayansa yana cewa, wallahi tabbatar da kwanciyar Hauwa na tsaya yi, ba lafiya ta cika ba, shi yasa na daɗe ina fata dai kina lafiya. Bata ji daɗin maganar ba amma haka ta shanye ta ce, to ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, fata na dai ta yi bacci. Jinjina mata kai yayi yana nufar bayi, ta miƙe ta bisa ta ce, ya kamata na fara aiki na tunda na dawo. Tare suka yi wankan sai jagwalgwala juna na suke ya biye mata har suka fito ta sake shirya shi. Shi kuma ya yi shafa'i da witiri ya yi addu'o'insa na neman tsari sannan ya kwanta suka maƙale juna suna bawa sama. Hayaƙi sosai ta yi masa yanda yake so, yana son kasancewa da Hajiya Salma domin ta san kan namiji fiye da yanda ake tunani. Duk wata gaɓa da za ta ba namiji charge ta san ta. Haka yake so Hauwa ta zama, amma ita ya lura ma ba wannan ne a gabanta ba. Shi kam dole ya zage ya nema wa Hauwa lafiya ta zama cikakkiyar mutum. Ya san da mutum yake zaune amma yanzu ya kasa gane a wane jinsi take. Shi dai ga shi dai bai ji a ransa zai iya rabuwa da ita ba don ya fahimci kamar ta samu matsayi tsoka mai gudar jini a cikin jikinsa. 12 ta gota sannan ta sauko a gadonta ta yi miƙa tare da salati ta faɗa bayi ta sakarwa kanta ruwa ta fito tana shafa mai. Ya shigo ɗakin da sallamarsa, ta juyo ta zuba masa idanu, a ranta tana raya yanzu a gurin Hajiya Salma ya kwana. Wani abu ta ji yana neman tokare mata ƙahon zuciya. Ta yi saurin kawar da tunanin da cewa, barka da safiya mijina. Limsa idanunsa ya yi ya matsa jikinta ya ɗora kansa a kafaɗarta ya ja ajiyar zuciya ya ce, kin yi kewata kuwa? Saurin girgiza kai ta yi, abin da ya janyo ya ɗauke kansa da sauri ya riƙo hannunta cikin faɗuwar gaba ya ce, for what? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, saboda me zan azabtar da zuciyata da kewar wanda na san ba zai yi kewata ba? Kawai ni na san kana can Cikin wani dausayin kama manta da ni wata halitta Hauwa'u, sai yanzu gari ya waye ya hantse za ka ɗebo min tsayi da koɗaɗɗen gemu ka zo ka ce min wani na yi kewarka. To ban yi ba, na ce maka ban yi ba. Masu sauraron mu, kuna tare da Autresiya YouTube channel, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya. Idan Hajiya Na'ilatu ta dawo, wace waina za a toya? Ga kuma Hauwa ta fara kishin mai gidan nata.